A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan rana don ci gaba da darussa muhimmai da muke gabatarwa a sabuwar tashar mu ta Arewa Islam Moral Lesson Kauru. Ga mu a wannan aji na biyu, wato na How to Read in English Language in a Simple Way, domin ci gaba da gabatar da darussa a kai. Kafin nan, sunana Ashiru Umar, kuma ni ne kamar yadda na fara a wancan karo, zan ci gaba da ainihin gabatar muku da wannan muhimman darussa domin masu koyon karatun Turanci, musamman waɗanda suka iya karatun Hausa, su ci gaba da bibiyan mu domin su fahimci yadda za su ringa karanta kalmomin Turanci a hankali daki-daki. Kafin nan, akwai wasu harfofi da suke ba da sauti da. Na farko shine harafin, wato harafin C. Harafin C yana ba da sauti kala-kala a yayin da ya haɗu da wasula daban-daban. Na farko, idan C ka gan shi shi kaɗai an ɗaure shi ko a farkon kalmar Turanci, sautin yana ba da wani sauti daban. Misali, idan ka ga C yana ba da, an sa mashi wasalin A, idan ka ga C an sa mashi wasalin O, idan ka ga C an sa mashi wasalin U, to duka suna ba da sautin K, K sound. Misali, cry. Kun ga cry, C ɗin nan ita ce a farko ko ba ta da wasali, to C ɗin sautin K zai baka, ya zama cry. Crack. Crack. Gashi nan an ɗaure C ɗin ma, nan kuma C ɗin ne a farko, duka sautin K. Sai came, sai mai wasalin O, come, sai U ɗin. C na sa mishi wasalin U, shi ma zai baka sautin K, ya zama curious. So da haka yadda C yake ba da sautin K kenan. Sai kuma C har ila yau yana ba da wani sauti idan an sa mishi wasalin I, idan an sa mishi wasalin E, idan an sa mishi wasalin Y, C ɗin zai ba mu sautin S, S sound. Misali, ga kalmar Turanci, misali mai wannan misalin coincide. Nan ga C mai sautin K an sa mata wasalin O, nan ga C an sa mishi wasalin I ta ba da sautin S, ya zama coincide. Delicious. C ɗin an sa mishi wasalin I ta ba da sautin S. Akwai center. C ɗin ya ba da wasalin S saboda ya zo da wasalin E. Akwai ceremony, kuna kallo shi ma yadda ya bayar. Akwai sickle. C ɗin ya ba da sautin S. Saboda haka idan mai koyo, tun da dama yanzu muna shirin tunkaran abubuwa daban-daban domin mai koyo ya san yadda zai karanta kalmomin Turanci cikin sauƙi, to za mu yi ta haɗuwa da ire-iren su. To da zarar ka haɗu da irin waɗannan, to in Allah ya so ya yarda za ka fahimci yadda ainihin abin yake. Kamar mai koyo da ya ji bayanin, C idan ya ɓullo a ba wasali a kalmar Turanci, ko a farko ko an ɗaure ta, to za ta baka sautin K. C idan sa mata wasalin A, za ta baka sautin K. C in an sa mishi wasalin O, shi ma sautin K. Haka ma C in an sa mishi wasalin U zai baka sautin K. Har muka samu wannan cry, crack, came, come, curious. Ga ƙari ma. Picnic, picnic.
Ba za a ce picnic ba, sai dai picnic. To sai muka je C, idan an sa mishi wasalin I, an sa mishi wasalin C, an sa mishi wasalin Y, Y a matsayin wasali shine zai ba mu sautin S, wato S sound. Misali ga kalmomin: coincide, delicious, center, ceremony, cycle da dai sauransu. To sai mu je wani harafin kuma shi ma da yana ba da sauti daban-daban idan an sa mishi wasali, wasala daban-daban. Harafin G. G shi kanshi idan ya bullo a farko ba wasali, idan an sa mishi wasalin A, idan an sa mishi wasalin U, idan an sa mishi wasalin U ko, to zai ba da sautin ga ɗin shi. Misali, ga sound kenan ko. Misali ga kalmomi kamar haka: grass, G ɗin ne farko ta ba da sautin ga, ya zama grass. Sugar, argument da dai sauransu. In dai ka ga G shi a farko ko an ɗaure shi, to yawanci sautin ga ɗin ne yake bayarwa. Sai a sa mashi wasalin A, zai baka sautin ga. Sai ga shi nan muka samu grass, sugar, argument. Sai idan ka ga G an sa mashi wasalin I, an sa mashi wasalin E, to shi kuma zai baka sautin J, wato J sound. Kalmomi da suka shafi haka, za a iya samun giant, za a iya samun gigantic. Kun ga shi kan shi kalman, ai harafin G din da yadda yake bada sautin ja, J, da yadda yake bada sautin ga din, duka shi sun fito a kalma ɗaya, gigantic. Akwai general. General, G din an sa mata wasalin E ta ba da sautin J, ya zama general. Agent, kuga gashi agent, shi ma ya ba da sautin ja. To kamar yadda kun ji na yi bayani, G, harafin G idan ya bullo shi kadai a farkon kalma zai baka sautin ga, ga sound. Idan ya sa mashi wasalin A, zai baka sautin ga. Idan ya sa mashi wasalin U, zai baka sautin ga. Har ila yau idan ya sa mashi wasalin O, zai baka sautin shi ma yana na aga din. Misali, za mu iya samun go, za mu iya samun gossip, gossip, grass, sugar, argument, go, gossip. Duka G ɗin sautin ga ne a sakamakon yadda ya bullo a haka. Har ila idan mai koyo ga G a sa mishi I, a sa mishi E, zai baka sautin J. Mu da sauraron mu da kallon mu a wannan tasha na Arewa Samurai Lesson. A darasin mu da ya gabata mun yi bayani akan yadda wasula, musamman wasalin A da muka fara da shi, yadda yake rikida a karatun Turanci, yake bada sauti daban-daban. Wani wurin ya baka sautin A, wani wurin ya baka sautin A, wani wurin ya baka sautin O, wani wurin ya sake baka sautin A. To yau a kamar yadda muka yi, muna sa ran masu koyo da bibiyan mu sun riga sun gama fahimtar yadda A yake rikida yana bada sauti daban-daban. To yau za mu yi sentence ne, wato jimloli ko haɗa maganganu da suka shafi yadda wasalin A yake bulla a karatu, ko a textbook ko a allon an rubuta. Mai koyo zai kalla da kyau, zai tunanin cewa, "Ah, wannan ai kaza zan faɗi, zan ce kaza ne." Misali, number one, Ina fata mai koyo yana bi na, yana karanta da kanshi ma ba kafin mu fara. Allah shi na fara sai in karanta in ji shi kanshi ya ji yayi daidai ko bai yi ba. Gasan ci gaba. Kamar yadda kaga mai koyo ko masu bibiyan mu suke kallo, za ga an rubuta wannan sentence. Ina fatan kafin gama rubutawa masu bibiya na har sun karanta ko. To yanzu zan karanta ka ji, in ka yi daidai za ka gane. A small rat can stand on a trap. Idan mai koyo ya kalla da kyau zai ga nan A mai sautin O aka ce small, nan A mai sautin A aka ce rat, nan ma A mai sautin A ta zama can. A mai sautin A shi ma, nan ma A mai sautin A. Aka ce a small rat can stand on a trap. Kun ga yadda yakan bullo a rubutu kenan. Sai namba na biyu. Ina fata mai bibiya na yana kallo, yana karanta da kanshi kafin in fara, kafin karanta. Ga wani sabon sentence ɗin. Aka ce a snake ate a cat. A snake ate a cat. Nan A mai sautin A, A mai sautin A shi ma saboda gaban shi ga harafin T mai wasali. Nan gaban wasalin A din a kalmar snake ɗin nan, gaban shi ga harafin K mai wasali. Ta zama a snake ate a cat. Nan kuma shi kuma A din sautin A, saboda gaban A din a wannan kalmar turancin akwai harafin T mai wasali, kamar yadda muka yi a wancan darasi. Ya zama a snake ate a cat. Sai namba na uku. Ina fata mai koyo a yadda nake rubutawa yana ci gaba da bina, zai ga cewa a ai gashi duk suna fitowa. Idan mai koyo kalla da kyau har ya karanta kafin karanta, zai ga yadda abin yake shi ma nan. A flat plate can fall on a flat place. Nan idan mai koyo kalla da kyau zai ga A mai sautin A, saboda gabanta akwai harafin T mai wasali a kalman flat. Sai na A mai sautin A, saboda gabanta akwai harafin T mai wasali. Nan gabanta harafin T mare wasali, ya zama flat plate can fall. Nan A mai sautin A, gabanta akwai harafin N mare wasali. Nan kuma A mai sautin O, gabanta akwai L guda biyu, ya zama fall on a flat place. Nan A mai sautin A, saboda gabanta akwai C mai wasali. Kamar dai bayan da na yi ɗazun, idan ka ga C an sa mata wasalin E, sautin S za ta baka. Kun ga gashi ma ɗaure ya zama place, nan kuma flat, kamar yadda mai sauraro yake kallo. A flat plate can fall on a flat place. Sai namba na huɗu. Namba na huɗu, idan mai koyo kalla da kyau zai ga yadda abin yake. A gaban shi akwai L ɗaya, nan A gaban shi akwai L mara wasali, A gaban shi akwai L da wani harafi, sai ya zama salt and mold. Wannan duk lokacin da mai koyo ya gansu zai dinga yawan ganin su a karatun Turanci. Gaba ɗaya Ana ce mishi a. A. Salt and malt are not the same. Salt and malt are not the same. Shi kuma wannan mai koyo kai ya ruɗe inda ya ga wannan kai tsaye kawai zai kawai, kar ma ya ruɗe kanshi, ya karanta shi a matsayin the. Salt and malt are not the same. Ina fata ana bibiya ta, ana gane inda ainihin wannan wasalin A yake rikida yake bada sauti daban-daban a karatun Turanci, kamar yadda kuke ganin shi a aikace a cikin waɗannan sentences ko maganganu da muke rubuta. Sai mu ci gaba, namba na biyar. Namba na gaba aka ce all trades plan on plant. Idan mai sauraro yana ya duba da kyau, zai ga nan A, gaban shi akwai D mai wasali, shine ya zama trade. Inda za a cire T din a ce ka karanta, za ka ce red ne, kamar yadda muka yi a number one da kai a wancan darasi da ya wuce. Aka ce A mai sautin A, in gaban shi akwai harafi mai wasali, shine ya zama red. Idan muka dawo da T din, tunda ba ta da wasali, sautin ta za mu faɗi, sai zama trade. Plan on plant. Wannan A din dukansu sautin A ne, saboda gabansu akwai haruffan N marasu wasali. To idan mai sauraro ya kalla da kyau, za mu sake karanta su ya ga inda ainihin suke fitowa a cikin kalmomin Turanci, ko a cikin bayanan Turanci, ko a cikin kalmomin Turanci, ko a textbook, ko a allo an rubuta, za ka iya karanta abinka cikin sauƙi. Number one, a small rat can stand on a trap. A snake ate a cat. A flat plate can fall on a flat place. Salt and malt are not the same. All trades, na manta ban sa all ɗin ba. All trades plan on plant. A yanzu mun kammala wannan darasinmu na yau. Ina fata masu bibiyanmu da kallonmu za su ainihin yi amfani da fahimtarsu na baya domin su ji daɗin karanta waɗannan ainihin jimloli, wato sentences, kamar yadda A yake rikida yana ba da sauti daban-daban a karatun Turanci. Kar fa ku manta ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Wannan shine zai sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.